Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Kwarton Manya, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cike da muryar kuka Subrain take ba su labarin sakin da mahaifinta ya yi wa umman nata da kuma dukan da ya mata tamkar zai kashe ta, wanda ruɗin rabuwarsu ya sa ta haukacewa. Salati Hajiya Luba ta sa tana rushewa da wani da kuka, wanda suna tsaka da hakan ne suka ga Umman Subrain ta razana, ta ja da baya tana cewa, "Ni ne Alhaji Nafi'u zai saki? Ba zai yiwu ba, sai na kai sa kotun ƙoli." Tana magana haɗe da fallawa da gudu tana nufar titi. Binta suka yi suna cewa, "Taimako, a kama ta a riƙe." Amma ina, tuni ta shige ma titin. Wani babban mota ne yayo kan titin, wanda ya sa su Hajiya Luba ja da baya suka yi suna sakin wani irin gigitaccen ihun ganin motan ya bi ta kan Ummun Sabrin. Sabrin kuwa ganin hakan ya sa ta zubewa wurin, gwiwowinta a ƙasa tana tsaga ihu. Mutane ne suka rufe wurin, cikin har da Alhaji Nafi'u, mahaifin Sabrin, da dama neman ta yake yi ta bashi ƴarsa da ita dan ita kenan masa, wato Sabrin ya ɗauka alƙawarin aura mawa ko ma waye ne, ko da kuturu ne. Mutane kuwa daga masu kama kai sai masu ihu ganin irin daga-dagan da Umman Sabrin ta yi ta haɗe da kwalta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kaɗai abin da Hajiya Luba take cewa. Ruɗi iya ruɗi ta shige ta a wannan rana. Alhaji Nafi'u ne ya kama hannun Sabrin da take ta ihu kaman ranta zai fita, yana jefa ta a mota yana ja haɗe da barin wurin, don ko a jikinsa. Ganin wannan haɗarin ma cewa yake yi hakkin mahaifiyarsa ce da ta raba su tsawon shekaru, don haka can zai kai Sabrin garin Adamawa ta koya mata tarbiyya kamar sauran 'ya'ya da ya saba gani. Zainabu kuwa sam bata farka ba sai wuraren ƙarfe 9, wanda addu'a ɗauke a bakinta tana kiran sunan Habbab, sai idanunta da ta ƙara buɗewa ne ya tabbatar mata mafarki take yi. Dafa ƙirjinta tana cewa, "Me ke shirin faruwa da Habbab? Allah dai ya sa mafarki ne ba gaskiya ba ne." Kasa nufar toilet ɗin tayi kawai sai ta nufi falo tana don ganin Momi a wani hali take ciki, don ta san jiya a kanta ta kwana. Cike da murmushi Momi take bin Zainabu da kallo da tayi wani irin dama-dama, tayi kyau ta murje, sai ɗan ƙiban da take mata mai sukuni da nutsuwa. Cike da harka Zainabu take yi mata, "An tashi lafiya?" Kana ta nufi kicin don ta taimaka mata da aiki. "A'a Zainabu, koma ki je ki huta, na kammala komai, ai yanzu ke nake jira ki shirya ki zo mu yi breakfast sai ki sha maganin ki." Nisawa Zainabu tayi tana murmushi da yi mata sannu da aiki. Kana ta juya don ta watsa ruwa, ta sauya kayanta daga na bacci zuwa na zaman gida. Cike da ƙaunar Zainabu Mom Salma ke binta da kallo, tabbas abin da take hasashe hakan yake. Juna biyun da ke jikin nata nan bai fita ba. Allah kenan. Allah ya raba lafiya, Mom Salma ta yi magana tana ci gaba da shirya dining area. Motsin Zainabu ne yasa ta ce mata, "Bismillah, zauna dai da lura." "To Mommy, to Mommy," Zainabu ta yi magana tana zama a hankali, duk da jikin nata nauyin shi take ji kwana biyun nan, sai tana rinƙa jin harshenta babu daɗi, ko me zata ci bata jin daɗin sa. Nan ta fara breakfast cike da gode mawa Mom Salma don iya girki da karamci ba baya ba. "Gaskiya Mom, komai yayi daidai, komai yayi daɗi," Zainabu tayi maganan tana dariya. Ita ma Mom ɗin dariya tayi tana ce mata, "Masha Allahu, tunda Zee ta yaba. Saura ɗan kwakwan Habbab. Oh, ɗazu Habbab ya zo gidan nan kina bacci. Tafiya ce ta kama sa a yau ɗin nan, yanzu ma ina tunanin jirgin su ya ɗaga." Gaskiya. Wani irin bugawa ƙirjin Zainabu tayi wanda ta saki kofin tea ɗin da tayi tana cewa, "Mommy, me yasa kika bari ya tafi? Wallahi tsoro nake ji. Nayi mafarkin Mom, ki kira sa ki ce ya dawo." Ganin yadda Zainabu ta ruɗe ya sa Mom Salma saurin dafa ta tana bubbuga mata kafaɗarta da cewa, "Ya isa, ai zai dawo, ba zai wuce one month ba zai yi ba. Kuma mafarki ba gaskiya ba ne ba Zainabu. Kin ji? Allah dai ya dawo miki da Habbab lafiya insha Allahu." Nisawa Zainabu ta yi nan ji tayi komai ya fice mata a rai. A hankali ta ce, "To Mommy, Allah ya sa, amin." Abinda Mommy Salma ta ce kenan tana ci gaba da matsar mata da Irish ɗin a gabanta. Kwana 3 da tafiyar Habbab, Daddy da kanshi ya zo bikon Mommy Salma da iyaye don iyaye.
Iyaye sun riga da sun shiga maganan sosai da 'yan uwa da suke ta zunzurutun zuwa. Wannan ya sa dole Mom Salma ta koma ta kuma amincewa. A satin nan aka maida auren su da Daddy, duk da ba wani taro aka yi ba, manya ne dai na dangi suka taru. A kuma ranar Mom Salma ta koma tare da Zainabu, baki ya ƙi rufuwa saboda farin ciki suka koma gidan Daddy, da komai na gidan sai da aka sake. Ni ko nace sabon gwamnati kenan shi aka kafa. A ɓangaren Zainabu zaune take kula da gata iri-iri take gani a wurin Mommy da Daddy. Kowannensu na ƙoƙarin ganin ya faranta mata, suna kawar mata da dukkanin wani damuwanta, wanda a yanzu kusan wata ɗaya kenan da tafiyar Habbab. A yau ne Zainabu ta shirya domin zuwa gidansu ganin ummanta, wanda a yanzu idan ka ga Zainabu komai na alamar masu juna biyu ya bayyana mata. Gashi dai bai fara girma ba, amma ya sa ta tayi kyau matuƙa duk da hutu da kulawa da irin ta da da hutu da kulawa irin na Mom Salma da take bata. Farin ciki da take da ta je gidan ba a magana wurin mutanen gidan da kuma su Abba. Bal har ma da Ismail, har ma da Sama'ila ana nan nan da ita, wanda sosai ta ji daɗin hakan. Zainabu fa an yi hankali don har da tsaraba aka kai wa Umma da sauran yaran gida. A nan take jin ashe Habbab sai da ya zo suka yi sallama sannan ya wuce. Wuraren yammaci ta tattara ta koma gidan Daddy. A falo take jin kukan mutane da magiya da ban haƙuri, wanda ya sa ta ƙusawa cikin sauri. Idanunta ne ya sauka akan Hajiya Luba da Shima da Safiya, dukkansu a falo gaban Daddy. Gefe guda kuma Mommy Salma ce ita ma fuskar ta ɗauke da damuwa.
Jiki a sanyaye Zainabu ta isa tsakiyar falon tana zama a gefen Adraliya da ita ma ke sharar ƙwalla, ganin yadda Ummar tasu da duk ta muzanta duk da halinta, amma kuma uwa uwa ce. Zama Zainabu ta yi a ƙasa a hankali tana jin yadda Safiya da Shima'u ke ba ma Alhaji Ahmadu haƙuri, har da Hajiya Luba, wanda cike da muryar girma Alhaji Ahmadu ke cewa ya yafe musu, Allah shi yafe mana baki ɗaya. Jin hakan ya sa Hajiya Luba juyowa ga Mommy da Zainab akan Zainab da kanta a ƙasa a kanta suna bata haƙuri akan abubuwan da suka aikata mata, suka aikata da yadda ta kori Mommy da hannunta duk don kishi da masifa, cike da nuna komai ya wuce suka ce Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wani iri Zainabu take ji wai Hajiya Luba ce take yi musu sallama zata bar gidan ita da su Safiya, wanda ganin hakan ya sa Mommy kallon Daddy tana cewa ya kuma zaka bar su su tafi, don Allah dai ayi haƙuri akan komai, mu ɗauke shi muƙaddari, dama rubutacce ne, Allah ya tsara zai faru. Maganganun Mommy ne yayi tasiri a zuciyar Daddy, wanda sai da suka fice ne yake ce mawa Adraliya ta kai su ɗaya daga cikin gidajensa na High Locust, ya ba ma Hajiya Luba har muddin rai, su Safiya su zauna a can har Allah ya ba su mazajen su aure, idan kuma auren nasu ya daidaita alhamdulillahi. Ba Adraliya ce kaɗai ta yi godiya ba, har da Zainabu da farin ciki ya ƙi ɓoyuwa a fuskarta, don ganin Hajiya Luba a wannan hali ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Godiya suka yi ma Daddy har ya shige side ɗin shi, kana Adraliya ta fice da sauri don sanar mawa da su Hajiya Luba da kyautar karamci da Daddy ya yi mata. Mommy ce ta kalli Zainabu tana murmushi kana ta ce, har kin dawo, ya su Umma? Suna lafiya su Mommy, sun ma ce a gaishe ki. Cike da jin daɗi Mommy Salma ta ce, to masha Allah, ina godiya. Tun daga nan shiru ne ya biyo bayan su na tsawon lokaci kamin Zainabu ta katse shirun da cewa, Mommy, wai don Allah na yi miki wata tambaya, Allah ya sa ba zai ɓata miki ba, don akan rayuwarki ne da kuma na Habbab. Murmushi Mommy Salma ta yi tana cewa, haba ɗiyata, faɗi maganarki mana, gaya mata. Gyara zama Zainabu ta yi kana tana kama hannunta kamar mai shirin ba da labarin wani abu, kana ta ce, har yau Habbab bai san dalilin barin ki gidan Daddy ba. Ana miki an neme ki an rasa ki, kin rabu da shi da Daddy, wanda a da baya akan su kika rabu da komai naki, ƴan uwanki, ƙasarki da kowa naki. Amma Mom, lokaci ɗaya aka rasa, rana tsaka.
Aka neme ki aka rasa, wai me yasa? Nisawa Mom Salma tayi tana girgiza kai kurum, tana lumshe idanunta haɗe da buɗe su. Lokaci ɗaya ta fara tuno da komai na rayuwarta da ya shuɗe. Zainabu, tabbas kamar yadda kika ji haka yake. Ni asali na Baturiya ce a Ingila, wanda a can na yi rayuwata da ƴan uwana. Alhaji Amadu ya zo ƙasar nan kasuwanci ne, sanadin riƙon amanarsa ya sa na ji yana burge ni, kuma har na so mu ƙulla mu'amala da shi, wanda daga haka har addinin iyayena na bari na zaɓi na zauna da shi, na bar ƙasata da kuma iyayena da kuma iyayena. Kuma iyayen shi ba su taɓa nuna min wani ƙiyayya ko hantara ba, sai dai ba mu taɓa samun kyakkyawar mu'amala da ita ba. Kullum a cikin yaɗa min da maganganu take, gori, tana kirana da buɗaɗɗiya, wanda hakan ke ɓata min rai matuƙa. Kullum ina haƙuri don ni mace ce mara son hayaniya bare faɗa. Ranar da na bar gidan ban taɓa mantawa, a yammacin ranar ne Hajiya Luba da ƙanwarta suka zo suka tsaya min a ka, suka zagi da zagin suna zagi na, zagin tijara da cin mutunci, wanda fushin zuciya ya sa ni barin gidan. A daren wanda a washe gari na bar Najeriya, na sauka a ƙasar Japan, na cigaba da rayuwata tsawon lokaci. Duk da rayuwar bata min daɗi, kullum ina cikin kewa da kewan ɗana da ahalina da na barsa, ga kuma mijina wanda sanadin shi na shiga addinin Musulunci, wanda zai kai ni ga Allah da manzonsa. A kullum ina haƙuri da wannan rashin, ashe mahaƙurci mawadaci. Yau gashi na dawo ina zaune da ɗana da kuma mahaifinsa, ga kuma ƙarin sirikata, ina gab da samun jika. Ta ƙare maganar tana saka dariya da gode mawa Allah cike da kunya. Zainabu ta rufe idanunta tana miƙewa haɗe da shigewa ciki da sauri. Dariya Mom Salma ta yi sosai, kana ita ma ta miƙe tana nufar ɓangaren Daddy. Haka rayuwa ta yi ta tafiya. A kullum Zainabu na fama da laulayin ciki, don sai da cikin ya fara girma ne sannan take jin jikinta. Yau kusan 5 months kenan tun da Habbab ya tafi basu taɓa waya ba. Kullum idan ya kira wani abu zai gifta tsakaninsu, wanda shi kenan muryar nata da ba zai taɓa ji ba kenan, ba don bacci ne take yawan yin shi. Shi kuma idan yaji tana bacci sai ya ce Mom ta rabu da ita, ba sai ta tashe ta ba. Tun Zainabu na nuna rashin damuwarta har ta fara tunanin in dai har ga Allah tsoron aikin sojan take yi, musamman irin na su Habbab ɗin. Zaune take a falo, atamfa brown tayi ɗinkin doguwar riga, don juna biyun jikin nata ya fito sosai, duk wani siffar da mai ciki ya bayyana mata. Gabanta dafaffen ƙwai ne a bowl, don Mommy Salma ta kawo mata, don a yanzu kullum tana sa mata sai ta ci shi. Kusan abunka da likita, musamman in abu nasu ruwa ta sha tana ƙara volume ɗin TV da take kallo. Bin agogon falon take yi da kallo, ganin har 5 Mom Salma bata dawo ba, don tace mata baza ta daɗe ba, amma kuma har yanzu shiru. Can ta ji horn ɗin motoci, wanda ya sa ta nisawa, a zuciyarta tana cewa Mom ta dawo kenan. Miƙewa tayi daga tsaye don tayi mata barka da dawowa, wanda daidai tana isa falo ne ta fara jin takunsa, wanda take jin sa da duk kuma ganinsa a mafarkinta na kullum idan ta kwanta. Bugawar zuciyarta ne ya ƙaru, jiyo ƙamshinsa wanda baya taɓa ɓace mata koda kuwa sun yi nisa da juna. A hankali ta ɗaga idanunta da suka ƙosa da ganinsa tana watsa su akan fuskarsa, wanda yake fitar da annuri yana sakin mata ƙayataccen murmushi. Mamaki ne yasa ta tsayawa cak ta kasa motsawa. Mom ne dake gefenta, ita ma tana murmushi, tace mata "Surprise." Dariya Zainabu ta saka, wanda kamin tayi magana Habbab da yayi mata ƙur yana binta da kallo, gani yayi tayi ƙiba, tayi kyau, ga ciki a gabanta bai san da shi ba. Wani irin farin ciki ne ya ninku a zuciyarsa, wanda cikin sauri ya ware hannayensa biyu yana ƙirarta da take a gare shi. Tsayawa tayi tana kallon sa, idanunta na cikowa da ƙwalla, a zuciyarta cewa take ji yadda yayi kyau, ya ƙara wani irin kamala. Wata 3 a haɗu Da tafiyarsa. To da wace macen yake zaune a can ɗin? Don na san Habbab ba zai taɓa iya zama, ba zai iya taɓa kwana ɗaya ba tare da yayi sex da mace ba. Tana wannan tunanin ne ta ji an rungume ta yana dariya haɗe da jan kumatunta da suka yi ɓulɓul. Dariya ta sa tana ƙara shige masa wanda ba ko kunya Habbab ya ɗaga ta cak yana juya ta. Dariya take ƙyalƙyalawa, ita ko Momi cewa take, "Kuyi a hankula dai baby,